Sararin mu bara addu'a ne muke yi da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Za mu tsunduma a cikin shirin a yanzu, amma sai mun gayyato Sahabi Umar studio Sa'a wadda take filin jirgi a airport, in ji saƙon Sahabi Umar. Sahabi, idan ka shirya, amsa muna muji.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe.
To shi kenan ma mu yanzu kai sai mu tsunduma cikin shirin tare da taimakon yan group na WhatsApp na Kafarka Mai Gida wanda suke biye da mu sau da kafa a yanzu, inda muke aika saƙonmu na Kafarka Mai Gida ga wanda Allah bai ba ikon saurari ba kai tsaye, uzuri na aure ko suna ko kuma rashin lafiya ko rasuwa ko balaguro. Ta nan in kana tare da mu, in Allah da ba za ka rasa shirin Kafarka Mai Gida ba. Idan ka lalaba kuma a can channel YouTube ɗinmu, za ka samu a Grambe TV, kuma za ka samu shirin Kafarka Mai Gida in Allah da kai tsaye, inda za ka bi mu ɗaya bayan ɗaya. Masu mu, akwai Twitter da kuma Facebook wanda dukkansu muna amfani da su saboda mu isar da saƙonnin a cikin al'umma ba don komai ba. Masu mu, na gode ƙwarai da aniya ga mabiyanmu waɗanda dubbai ne wanda suke bisa layin channel YouTube ɗinmu da kuma wanda suke tare da mu akan wannan faruwa. Ma mu a cikin wannan labari shine yanzu wannan mata, Allah sarki, kai jama'a, wayyo Allah na, shikenan tana nan tana tanadin yadda za ta yi da rayuwarta, tana shawarwari iri daban-daban a cikin ranta. Shawararta da take faɗi a cikin zuciyarta shine tana so ne idan ta haihu ba tare da kowa ya sani ba, ko gabanin ta haihu ta san yadda za ta yi. Yanzu dai dukkan irin wannan kaga wata halaka ce. Babaye yana ci gaba da rayuwarsa, inda wannan mutum da aka gani mahaukaci, in kuna tuni, wanda Allah ya warkar da shi, yanzu yana gidansa a wurin matarsa tare da 'ya'yansa guda uku. A lokacin nan shikenan 'yan uwansa da suka samu labari sai suka runtuɓo da gudu suka zo, sai suka ce ai wane ya samu lafiya, wane ya yi mi. Wannan fa ya sanya aka fara safa da marwa a gidansa. Jama'a, abokanan kasuwanci da 'yan uwa da sauransu zuwa suke suna zauwa, duk wanda ya zo ya gaisa da shi sai dai ka ga yana hawaye. Wannan kukan da yake yi ya tsoratar da rayuwarsa ba don komai ba saboda irin labarin da matarsa ta bashi. A lokacin da wannan jarabta ta same shi, babu wanda ya kula da matarsa da 'ya'yansa face wanda shi ne ya yi masa aiki ya haukace, wanda aka ce masa Babaye Mahaukaci. Babayan Babaye Mahaukaci, babu wanda ya tallafa ma matarsa, kuma yau shine dalilin zamansa a cikin wani gida, gida kuma kyakkyawa, sannan tare da abinci wanda yake zamne da 'ya'yansa da biya musu makaranta don yin karatu. A lokacin nan shi kenan ya ce, ya Allah, ina roƙonka don tsarkin mulkinka Allah, Allah duk mai rayuwa irin tawa wadda ne yi a baya, Allah ka shiryar da shi. Tabbas na ga aya, kuma lalle kan tabbas na ga Allah shi ne tabbas zai iya yin abin da yake so. Shi faɗa ya gani, ba fa Allah ya gani ba, ya ga abin da Allah ya yi masa wanda Allah kaɗai ne zai iya yinsa. Masu mu, ku kalli wani abin mamaki ko ku ji wani abin mamaki ko ku saurari abin mamaki. Ku diba rayuwa yadda take, wadda ya kamata a ce mun yi hankali a cikinta. A wani zamani in kana da ƙarfi ko kana da wani iko ko kana da wani kuɗi ko kana da wani matsayi ko kana da kaza, ka ji yadda mutum zai yi rayuwa. Amma ka diba wani lokaci sai ka ji gashi can an ce ya samu mutuwar gaɓar jikinsa, ko kuma yana da salkar fitsari, ko kuma Allah ya jarabce su da wani ciwo, irin ciwo na mantuwa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Kun san me yake kawo haka? Zalunci, cin amana, ko kuma Taushe na wanga, ko kuma ƙibiyan wanga, ko kuma haɗada na wanga. To in dai kana da dukiya kake haka, wataran Allah zai jarabce ka da wani ciwo na ɗimuwa. Ciwon ɗimuwa ake ce masa. Shi wannan ciwon ɗimuwar shine duk allura da za a yi maka don ɗimuwar ta farfaɗe ka dawo ka fahimci abin da aka yi maka, mai tsada ce. Kenan za a yi maka ita kullum kaza, kullum kaza, kullum kaza. Sannan ne kake iya tuna wani abu ko ka gane. Don Allah mu daina cin kayan mutane. Ka ci naka, shi ne naka. In wani ya baka, ka ci. A wannan ya sanya lokacin nan yana bayani ne a wurin 'yan uwansa yanzu da suke lallaɓowa a wurinsa sun ji an ba shi kuɗi. Wane ne ya ba shi kuɗi? Shine mai suna Babaye Mahaukaci. A mu mu ji tsoron Allah. Sai ya ce masa, an shiga wannan za ka yi sana'a tunda ba ka da jari. Sai ce masa, to gidan fa? Ya ce, ai dama na ba matarka ne da 'ya'yanka, don haka ai naku ne. A lokacin nan sai ya faɗi a cikin jikin mai suna Yahaya. Ya faɗi jikin, nace Yahaya ya faɗi jikin mai suna Babaye. Babaye ya rungume sa, sai yake ce masa, ba komi, kar ka damu, rayuwa ce. A lokacin nan shikenan sai ya ce masa, wallahi ka taimaki rayuwata. Washin an bugo maka waya ko Hassan mai shayi ba ya kawo Lifton ɗin ma mu. A lokacin nan shikenan yanzu sai yake cewa, a duniya ba ni da wani masoyi irinka, amma a can baya ni kan maƙiyinka ne. Allahu akbar. Shi yasa masu iya magana, kai har malamai na faɗa, suka ce wata rana maƙiyinka na iya zama masoyinka, wata rana masoyinka na iya zama maƙiyinka. Yanzu duk ba ku fahimci haka ba? Ba ina ji kuna cewa ba, wata rana ni da wane faɗan fara ɗaya muke rabo, amma yanzu bai so ya ƙibta ido ya gane ni, ta aka ya zama maƙiyinka? A wata rana wane bai so ya gane ni, amma yanzu babu mutumin da yake so sai ni, ta ya aka yi ya soka? Ba mu. Shi an ce tsakanin bawa da Allah ba a shiga. Shi yasa ka dibi mutum duk abin da yake ka ce masa ɗan wuta ne ko kaza ne, wannan kuskure ne. Saboda Allah duk yadda kake shi ya halicce ka, yana son ka ne, da a baya son ka bai bari ma a aiho ka. Shi yasa ya ce ya halicce mu ne don mu bauta masa. Ba wa'azi na ni kai ba, amma abin da malamai suke faɗa na nake sawa a cikin labarin, saboda labarin ya bambanta da yadda kake cewa kana sauraron Dandalin Soyayya. Wannan ba shi bane. Wannan shirin Gafarka Mai Gida ne. Mai sauraron mu, in ka kwantar da hankalinka za ka tsinci abubuwa a cikinsa masu amfani, mara kyau ka yi nisa da su. Shikenan yanzu sai 'yan uwansa suka zo suka fara girkewa a wurinsa, saboda su sun karye. Waɗannan guda ukun da suka sai da gidansa suka kori matarsa. A lokacin nan sai yake cewa, ‘yan uwana ne ko na jini, lalle ba ni iya cewa ni ba ‘yan uwana ba ne, amma duk wata hulɗa tawa a yanzu, gaisuwa, ina yini, ina kwana, inda abin da nake iya yi in yi, amma wata magana babu ita. Sai suka ce, haba, akwai wanda ya kamata a ce yana son ka irin mu? Sai ce, i, akwai wanda yake suna fiye da ku, dan shi ne ya nuna. A lokacin da na haukace, koran matata kuka yi, a ita ce tattahiyarta. Ya ce, haba, shin abin yana zama ƙarya ne ga mutum da ransa? Kuma kuka sai da gidana bayan kun san ina da 'ya'ya, me yasa ba ku bar musu ba don su zamna a ciki, tunda ni Allah ya jarabce ni da wata kamuwa ko kuma wani tarkonsa wanda ni ja ma kaina? Dama 'yan iya magana sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, ruwa yake masa duka. Yanzu a lokacin ya ce, ku tashi ku tafiyar ku, gaskiya ni ban ce kar ku zo ba ko ba zan zo wurin ku ba, a'a, ba haka ba ne, amma maganar wata hulɗa, a'a, zan yi ne da wanda yake ƙauna ta fi sabilillahi. Allahu akbar. A lokacin ya shiga a wurin matarsa. Matarsa a lokacin nan sai take cewa, mai gida yake cewa, na'am, kar ka ji komi, duk abin da yake nan naka ne. Ya ce, matata ce, na'am, Allah ya ƙara miki haƙuri. Ta ce, ƙara muna mu duka. Kun ga a cikin wannan littafi an samu mata kusan guda uku masu haƙuri. Ita matarwa wanga da ya haukace a yanzu, sannan Fanta ko, sannan da ita matar mai suna Kadaɗe, wadda aka ce mata wa sunanta Hakima.
Sai kuma matar mahaifin Yahaya. Kun ga waɗanga matayen su sun zo cikin layin masu haƙuri. Yanzu idan kuka ɗauka mahaifiyar Fanta ko Falmata afuwan, ita kun ga babu ta cikin irin waɗanga mata da annabin rahama yake magana. Idan muka komo sannan kuma ita wagga yarinya mai suna Nana babu ta cikin irin waɗannan mata, amma mahaifiyanta tana ciki. Kun ga sun zama su huɗu maimakon uku da na faɗa. Masu sauraronmu, shi wannan littafi karantarwarsa zuwa gare mu amfani ne. Bar mu tahi ina labarin mai suna Yahaya. Yahaya ya kama hanya yana ganin abubuwa irin na mamaki a cikin daji, amma yana tare da garkuwa ta Allah mai girma da ɗaukaka. Duk inda ya je zai kwana koda a cikin dokar daji ne, kuma zai tashi babu abin da ya same shi. Yana samun Allah ya haɗa shi da wani mai tafiya cikin wannan dajin, ya ba sa ruwa ko kuma ya ba sa abinci, ko kuma ya samu ruwa a dokar daji bayan wani mai gadin garka ya ce masa hanyar babu ruwa, amma zai zo ya ga wani gindin icce ruwa na ɓuɓɓugowa, ya sha, ya yi buƙatarsa, kai hadda arwalla ya yi sallah. Babu fargaba ko tsoro, abin da yake gabansa shine Allah. Ta ya ne zai gamuwa da wannan mutum kuma ya neme sa afuwa da gafara akan 'ya'yan itacen da ya ci? A cikin wannan littafi ma mu Karaɗe a ranar sai tashi ya tafi a gidan mahaifin Yahaya. Ya yi sallama, mahaifin Yahaya ya amsa, sai ce masa, "Bismillah, wa ke magana ne?" Sai ce, "Ni ne Alhaji Karaɗe." A lokacin nan shikenan yanzu da suka amsa sai yake ce masa, "Barka dai, na zo a wurinka." Sai ce, "To, barka da zuwa." Sai ke cewa, "Ina ɗana?" Sai ce, "Ɗanka a yayi tafiya." Sai ce, "To, da bai dawo ba da tafiyan da yi?" Sai yake cewa, "Tafiyan ce mai nisa." A lokacin nan sai ce, "Bismillah, zauna." A lokacin da suka zamna sai ya ce masa, "Ina ne ya tafi?" Sai ya ce masa, tafiyar da ya yi laifi ya yi ma Allah. Sai ce, "Allah sarki, ya tafi neman wanda ya ci 'ya'yan itacensa na garka, ya je ne mai gafara a wurinsa." A lokacin nan shi mai suna Kadaɗe ya sadda kansa, ya ce, "Allahu akbar, suna Allah ba su taɓa ƙarewa ba, kullum sai yawa suke yi. Yanzu a ce ana samun matashin da zai ci kayan wani ya je ya neme su ya ce ya gafarta masa. Yanzu manyan da tsofin kowa wasoso yake akan kayan wani ya canye, amma ta ya aka samu shi ya haye da irin wannan tunani a rayuwarsa?" Karaɗe ne yake faɗar haka. Sai yake ce masa, "Na fore sa da haka tun yana ƙaramin yaro, kuma na sanya masa tsoron Allah da yake ba ni nike sawa ba, amma na gargaɗe sa da ya ji tsoron Ubangijinsa, ya yi soyayyarsa ga annabin rahama, sannan ya guji kayan mutane, ya nemi halaliyarsa ya ci, ya gina rayuwarsa a haka, ya koma a wurin Allah a salum alum." A lokacin nan Kadaɗe ya ce, "Ina son ganin wannan yaro, wallahi ina son shi a raina." Sai yake cewa, "To, sai dai mai rabo, saboda tafiyan da ya yi bai nisa ce. A inda ya je ya kira ni, ya ce mai garka ya faɗa man shi mai wannan wuri ya yi balaguro, saboda shi ma wani bafatake ne. Ya faɗi garin da ya tafi, kuma wuri ne mai nisa, kuma daji ne wanda mota ba ta tafiya, sai dai tafiyar ƙafa ko ta raƙumi ko doki. Na ce masa kar ya dawo, ya wuce. Akwai inda ya tahi, ya sake kira na, amma da kyar nake samun shi. Yanzu dai a ƙarshe labarin waya babu ita. Na san dai ko ina yake, daidai wayarsa caji ya mutu, ko kuma in ma akwai cajin babu rezo. Ni dai na yi tawakkali ga Allah, ɗana ya nemi gafara ga kayan da ya ci, na yarda da haka, ko da zai mutu akan hanya ne. Wala Allah ko Allah zai yafe masa bisa abin da ya aikata." A lokacin nan sai mai suna Kadaɗe ya ce, "Don Allah taimaka mini, kira mini shi." Sai ya ɗauko wayarsa ya danna, sai aka ce, "Ai wannan waya ba ta aiki." Sai ce, "Wayo ni wayo kaina, ina ne ya tafi? Ya kamata in nemo sa saboda ina da buƙatar sa." Sai ce, "Ka san zawata a gidanka?" Ya ce, "A'a, na ji abin da ya faru gare sa sakamakon abubuwan baya da kuma matar da aka yi masa maganar aure, amma yanzu ta sanja. Shi yasa ni ɗauki ‘yata ni bashi a matsayin matan aure. Ban faɗa mishi ba, amma na faɗa ma ‘yata. Ban faɗa maka ba, amma na faɗa ma zuciyata. Na zo ne in faɗa maka gari da gari. ‘Yata yanzu zaman matarsa take, da haka ina da buƙatar A sanar da shi a ɗaura masa aure ko da baya nan. Sai yake cewa, ta ya za a ɗaura masa aure baya nan? Sai ce, ɗanka ne, yadda kake ba sa umarni haka, ina ganin ko yanzu ka yi umarni ne. Sai yake cewa, mu yi haƙuri mu ga dawowarsa. Sai ce, to shin kana iya faɗa min hanyoyin da ya bi? Ya ce, hanya ɗaya ce, sai ka tafi wannan wurin na wurin garkan nan, nan ne za ka iya sanin inda ya tafi. Me kuma kake so ka yi? Ya ce, zan je neman sa. Ya ce, haba Alhaji. Ya ce, to ya za a bar irin yaron kirki haka a cikin daji ƙwari su canye sa? Allahu akbar. Mahaifinsa ya ji daɗin wannan magana. Ya ce, babu komi, kowane mutum ɗan adam da irin jarabtar da Allah zai yi masa a duniya. Wannan ita wata jarabawa ce, ka barsa kawai. A lokacin nan sai ya ce, amma ka sani matarsa tana gidana. Sai ce, mun gode ko mun yi amanna ko mun amince, sai dai ka duba lamarinmu. Sai ke cewa, me kake so ka ce min? Ya ce, yanzu halin da ake ciki muna da talauci, kuma ta ya ne za mu gaggaɓo 'yar mai kuɗi zuwa a gidanmu? Sai kame mahaifin Yahaya ya ce, ban ji daɗin wannan magana ba. A irin ka ya kamata a ce kana da tunanin cewa Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake mai arziki kuma shi ya talaka, shi ya mai iko, shi ya mara iko. Sannan ina ganin duk abin da yake duniya ai Allah na yi shi. Ya ce, kar ka manta, saboda Allah ya daɗaɗa mana rai sai da ya shimfiɗa duniyarsa a wani lokacin da mu bai sako mu a duniyar ba, ba muna nan ba ne aka yi ta. Ya yi duniyarsa, ya shimfiɗa ƙasa, ya yi duwatsu, ya yi ruwa, ya yi itace, ya yi cawa, ya yi komai abin da yake na ƙawa ne. Sannan kuma ya kawo mu a wannan duniya bayan halittar mu da yi tun wani alamin zarra da ake faɗa a can baya. A lokacin nan shi kenan ma'usar nama a wannan littafi da ya faɗa sai yake cewa, gaskiya ne, na ji daɗi da ka maido ni a hankali, to bai kamata hankalinka ya ɓace ba, kuma bai kamata ka faɗi irin wannan maganar ba. Shin ka amince min da ‘yata ta zama sirkarka? Ya ce, na amince. Ina mai ɗakinka? Ka gaishe min da ita, ka ce sirkata tana gidanta, kuma daga yanzu jan dinga aiko ta ta zo a wurinku ta gaishe da ku. A lokacin nan shi kenan sai ya fita ya raka sai ya je a wurin motarsa, ya yi farin ciki, ya yi godiya. A lokacin da ya dawo matarsa yake ce mata, Allah sarki, kin ga shi Allah mai gudunmawar alheri ne. Duk lokacin da aka ƙi ka da wurin kwana sai a ganka gobe da safe. Masu mu, ba ni baka, Allah bai baka. Wannan magana kar ka fara ta saboda sabo ne, dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk lokacin da ka hana mutum wani zai bashi. Ita rayuwa haka take. Idan baka ba wani abinci ba, wani neman sa yake ya ba sa ya ci. Shi Allah da ya tsaga bakin ɗan adam ya yi masa abinci tun lokacin da ya halicci ƙwayoyin halittarsa, ya yi masa abincinsa a duniya. Hakanan ne duk abin da zai kasancewa da shi Allah ya san shi. Don Allah mu zama masu tausayi da jin ƙai, mu kula da 'yan uwarmu sakamakon yadda muke tafiyar da rayuwarmu. Na ji daɗin wani taro na wata ƙungiya da take kula da tsari na shari'a wadda suka yi wata magana, taron da suka mai da hankali a yau akan wasan tabbastaka. Wannan taron sun yi maganganu da dama. Tabbastaka ta kawo mana ci gaba, ta ƙara mana zaman lafiya a ƙasar nan. Ba don ita ba da wasu abubuwa da za su faru, Allah kuma ya tsare mu sakamakon wannan wasan tabbastaka. Sun gargaɗi mutane don Allah mu koma akan irin wannan wasanni, kamar yadda kafarmu ta WhatsApp wadda ake ce mata group na Kafarka Mai Gida a ciki muke yi. Akwai tabbasaka sosai. Ashe kun ga ƙungiya mai kula da tsari na shari'a ta ƙasa ta fito tana irin wannan maganar, ai abin sha'awa ne a ce wani abu tabbashi, wani tabbashi, yana ƙara danƙon zumunci da ɗan uwanci da ƙaunar juna, kuma sannan ga kyakkyawan zaman lafiya. Masu sauraronmu, muna kira ga shugabanni, hukumomi, tsari masu ruwa da tsaki akan irin wannan wasa da ake ta tabbasaka wadda ake keɓe mata ranaku wanda muka sani a can baya, a maido da ita. Ana yin ta ko a CCOG ko a hilin kokowa ko a wani wuri dai ana taruwa a yi wasan tabbasaka, a yi wasa, a yi dariya da nishaɗi. Ɓata irin waɗannan abubuwan kuskure ne gare mu. Masu sauraronmu, wannan saƙo ne muka sa a cikin shirinmu na Kafarka Mai Gida. Yanzu bari mu tafi a cikin littafin gadan-gadan. Shine yanzu abin da yake faruwa, wannan mutumin mai suna Kadaɗe ya dawo a gida. Dawowarsa a gida ya samu mai ɗakinsa, sai yake ce mata, kin san menene? Ta ce a'a. Daga yanzu za ta dinga zuwa a gidansu, za ni kuma kai ta dai in gwada mata. A sun san wurin, waye bai san gidan wani ba, cewa da mahaifin Yahaya? Ikam Wannan dabarar taka ta yi, kuma na ji daɗi tun daga nesa. Yanzu lokacin nan shikenan, masu sauraron mu, wanda aka ce masa Iro, da dare ya tashi ya zo a gidan mai suna Kadaɗe, suna hira. Ya ce masa, "Ranka ya daɗe Kadaɗe." Ya ce, "Raɗe tare da naka, kuma in ranmu ya daɗe, gaskiya na ji daɗi." Sai ce, "Bari dai kai, kaga a garin nan gaba ɗaya babu maganar da ake yi sai taka. Kyautatawarka da sanin ya kamatanka ya sa labarinka ake badawa." A lokacin nan sai yake cewa, "Haba dai, yanzu Iro, wannan maganar kuma?" Sai yake cewa, "To duk abin da za mu yi ai koyo muka yi daga gare ka. Shi yasa duk lokacin da kake addu'a, ka yi addu'a Allah haɗa ka da mutanen kirki masu son ka, waɗanda kuma suna iya ma baka abin hannunsu. Amma Allah ya raba ka da mutane mara kirki waɗanda za su sa ka a bisa wata hanya mai tsaida. Ni dai ina faɗa kowane lokaci, Allah ya haɗa ni da mutanen kirki." A cikin wannan magana, masu sauraron na wannan littafi, shi yanzu sun yi fira sosai, sai yake cewa, "Na zartar da wannan ƙudurin da ni niyya." Ya ce, "Ka yi daidai, na ji daɗin haka. Lalle ko in ko ka yi haka, ka shafe ma wannan yaro hawayensa na irin badakalar da ya shiga a cikin rayuwarsa." Na mu, a wata rana wannan yarinya mai suna Nana tana gida, sai ga ɗan gwamna ya zo, ya zo a cikin wata mota bancin motocin da yake zuwa daban-daban. A lokacin da ya zo, ya buƙaci ganin Nana, kuma sun gaisa da ita. Nana take ce masa, "Ni fa yanzu na zama allura cikin ruwa sai mai rabo." Sai ya dariya, sai yake cewa, "Akwai wani mai rabo iri na? Duk waɗannan da suke zawa, ba na san wa kike magana ba? Kina maganar Sa'idu ne ko? Sannan tare da shi wancan shashashan ɗan magajin gari kike magana da shi? Cinga ba wanda ya kai kamala ta." Shi yake faɗar haka. Sai take cewa, "Haka ne dai, Mubarak sunansa kenan." Sai yake cewa, "I gaskiya, aikin san tsayuwata da ke da kuma zamana da ke yayi ƙarfi sosai. Kuma karki manta, duk abin da kike so, ai babana shine yake mulki, za mu yi shi ba tare da matsala ba." Yanzu sun ƙare wannan fira, ya tafiyansa. Can kuma an jima sai gawa, sai ga ɗan magajin gari shi ma ya zo. Shi ma ya zo ya nuna bijintarsa da isarsa a wurinta. Su ma su suke da gari ta ɓangaren magajintar gari. A lokacin ne bata faɗa mata duk abin da ya kamata, ita ma ta ji daɗi. A lokacin nan ya tafiyansa, shi kuma saboda ka san cikin wannan labari sai ta yi musu abin da aka ce masa program, wai kowane ga awar da zai zo, kai in ka zo ga irin lokacinka, kai in ka zo ga irin lokacinka. Dukkansu suna soyayya da ita, kuma kowa ya san kowa daga cikinsu. Shi kuma ɗan mai kuɗi a lokacin da ya zo, wanda aka ce masa Sa'id, bayan ya zo sun gaisa da ita, ya ce, "Mu muke da kuɗi, kuma kin san an ce kuɗi ai su maganin matsatsa hanya ne." Ta yi dariya ta ce, "Ai na gani." A lokacin nan sai take cewa, "Ba ga mota nan aje ba? Ai wanda ya samu wannan mota ya san yana tare da ɗaɗan masu kuɗi." Sannan kuma ya ce mata, "Gaskiya ne, amma duk abin da wani zai baki ƙarƙashin nawa yake." Ta ce, "Na ji." Suka yi fira suka ƙare ta tafiyanta. Da ta zo a cikin gida sai ta fara lissafi. Akwai abin da aka ce masa kare ko fili na takarda wanda aka bata guda biyu daga ɗan magajin gari. Nan wannan ɗan mai kuɗi ga mota ya bata, wancan ɗan gwamna shine ya nema mata aiki, kuma inda take aiki a yanzu. Masu sauraronmu, a nan ne za mu dakata a cikin wannan littafi. Ku biyo mu sau da kafa a cikin wannan labari. Labari ne mai ƙarfi. Amma ina godiya kuma ina neman afuwa da gafara idan akwai kuskure, a yafe min, ni ɗan adam ne, tara ne ban cika goma ba. A dinga dai bin mu a hankali bisa abin da yake mai kyau, a yi amfani da shi. Ka yi amfani da abin da mutum ya faɗa mai kyau. Kuskure ga kowa yana iya faruwa, kakka yi amfani da shi. Masu sauraron wannan shirin Kafarka Mai Gida mai suna.